Sabuwar fallasa tana ƙara fitowa daga Kannywood, inda wasu 'yan ɓangaren Kannywood ɗin suka fita daga ƙungiyar Triple R ta Rarara. Tun daga nan ne kallo ya koma sama, inda 'yan Triple R Rarara ɗin suke yi wa mutanen kallo a matsayin waɗanda suke butulu, waɗanda ba sa yaba alheri, inda ɗaya ɓangaren kuma suke yi wa 'yan ɓangaren Triple R ɗin kallon kwaɗayayyu da kuma waɗanda ba sa kishin ƙasa, inda ake cewa duk da halin matsi da 'yan ƙasa suke ciki da kuma rashin tsaro, 'yan Triple R Rarara ɗin suna dagewa wajen yin tallan Tinubu. Inda 'yan Triple R Rarara ɗin suke bayyana cewa su suna yin wannan abu ne saboda kishin ƙasa da kuma irin yanda shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yake yin ƙoƙari wajen samar da ayyukan alheri ga arewacin Najeriya. Sai dai al'umma da dama suna ta zargin 'yan Triple R ɗin da ba sa nuna damuwarsu da duk abin da zai samu 'yan uwansu 'yan arewa, sun fi gane kawai abin da za su samu kuɗi a cikinsa. Gidan TVn DW sun haɗa wata tattaunawa tsakanin ɗan Triple R ɗin Ahmad Bifa da kuma Rabi'u Rikadawa, wanda ya yi ƙaurin suna wajen caccakar wannan tafiya ta Triple R ɗin, inda ya bayyana matsalolin da suka dinga faruwa a cikin wannan ƙungiya ta Triple R ɗin da kuma rashin kishin da suka nuna a Abuja.
Amsoshi.
Ƙarya ne. Abin da aka yi na hassala talakawa shine an yi dan faɗi. Abin da aka yi na hassala talakawa, ana ji na? Shine mun ce za mu yi abin nan domin al'ummar arewa, kamar da aka ce an ce babu ko sisi. Da muka tafi Abuja, muka je majalisa, muka zauna da 'yan majalisa, aka tashi manta da magana kiɗa, ka ce saboda mai kiɗa mawaƙi ne ije. Muka dawo muka zauna, muna zaune, it was a work free day. Lokacin an kashe Rabe, an kwashe 'ya'ya a Oshun, haka kawai ga Bifan nan aka kwashe mu, billahi azim har Bifan bai san inda za mu je ba. Aka ce mu fito, muka tafi, aka ce mu tafi Mona Lisa, aka ba mu wani coordinate na abin nan irin aka je mana location. Da muka je kawai aka ce muka hau muka ta kiɗa sai da muka raba dare. An hasala mutane a lokacin da 'yan arewa wallahi ba sa expecting wannan. Sannan a kalaman da ake gaya wa nuna wa jama'a su kansu, ita jam'iyyar APC in har tana so ta ci zaɓe, wallahi sai ta dakatar da wannan ƙungiya daga yi musu campaign.
Inda a nan shi ma Ahmad Bifa a nasa ɓangaren ya mayar da raddi, inda ya bayyana dalilin da ya sa suka yi rawa da kuma abin da ya kai su zuwa majalisar a ƙungiyar ta Triple R.
Mun je ne akan ƙorafe-ƙorafen talakawa, mun kuma faɗa wa majalisa
Sai kuka bige da rawa.
To amma kai ki da kada ki manta, ranki shi daɗe, shi kansa tafiyar jagorar tafiyan ai mawaƙi ne. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya bashi nasara har ya kai matsayin da zai iya ɗauko mu ya kai mu gaban majalisa, ya kai mu gaban shugabanni a tattauna da mu, waƙan nan dai da yake yi ita ce ta bashi daraja a gwamnatin nan, ita ce ta ɗauke shi daga matsayin da yake ta kai shi matsayin da yake son ya ɗauki ƴan uwansa ƴan fim ya ƙara kai su. Ina ganin dan mun je majalisa, mun je mun faɗi buƙatun mutane, mun kuma dawo muna ƙoƙarin wato mu faɗi abubuwan da yake damun al'umma. Ina ganin ba laifi ba ne don an ga shi mawaƙi ya yi ƙoƙarin ya yi baituka ɗaya, biyu, uku wa waƙar da iyo shugaban ƙasa, waƙar da ya zama wato shine jigo a cikin jigon waƙoƙi da aka yi shugaban ƙasa a wannan lokaci.
Manufofin al'umma da ci gaban arewa kace shi ne na daga cikin dalilan wannan ƙungiya taku. Akwai an yi ta magana akan wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ce an samu a Gombe, an samu ma daga tsohon gwamnan jihar Zamfara, sai aka raba ba tare da wasu ba. Mecece gaskiyar magana?
To, kin san dai duk wani ƙungiya tana da tata constitution ɗin da yake aje da wannan ƙungiya. Mu dokokinmu suna nan a rubuce a jikin form, suna nan kuma a daɗe mun faɗe su ɗaya kullum. Ina jin almost all the time mun zauna meeting muna faɗi. Wannan tafiyan Triple R Kannywood for Renewed Hope ba tafiya ce ta neman kuɗi ba, ba tafiya ce da za mu je mu samu gwamna mu ce masa gwamna ba mu kuɗi ba, amma kuma tafiya ce da take da buƙatar dole ana da buƙatar wasu kuɗaɗe da za su wato ƙoƙarin su tallafa wa tafiyar.
Wannan magana dai ta ja hankalin al'ummar musulmai da dama a arewacin Najeriya, inda suke ta ganin beken waɗannan 'yan ƙungiya ta Triple R, inda suke ganin cewa ba sa iya isar da saƙon talakawa zuwa ga shugaba, amma kuma suna ta ƙoƙarin tallata shi. A gefe guda kuma 'yan ƙungiyar suna ta ƙoƙarin kare kansu tare da bayyana kansu a matsayin 'yan gwagwarmaya waɗanda suke ƙoƙarin kawo sauyi a arewacin Najeriya.